To alhamdulillah 'yan uwa, kamar yadda social media ta ɗau ɗumi game da maganar kafet da sarkinmu maganin kukanmu, Khalifan Tijjaniya na Afirka, Khalifan Tijjaniya na Najeriya gabaki ɗaya, Sarki Sunusi na biyu, maganar kafet ɗin shi da aka shimfiɗa ake cewa ya wulaƙantar da sunan manzon Allah. Muka fito muka tabbatar da bai wulaƙantar da sunan manzon Allah ba. Alhamdulillahi, yanzu ya ji kira daga wurin masoya kuma ya bi shawarar masoya ya cire, amma ba fa dan maƙiya da suke ƙoƙarin ɓata mai suna da abin da ba shi yake nufi ba. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ga falo nan, an cire wannan kafet ɗin kuma an sa wani kafet ɗin wanda ba wannan ba. To alhamdulillah, ku sani ya ku maƙiya da mahassada, ba wai dan abin da kuka zo kuna yi na ƙage da ƙarya yasa aka cire kafet ɗin ba, a'a, mu masoyansa da sauran masoya da suka bashi shawarwari shi yasa ya cire, amma ba dan maganganun ku ba wallahi. Saboda kowa ya sani, kuma ɗin kun sani, ba yadda za a yi sarkin mu maganin kukanmu Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi ya wulaƙanta sunan manzon Allah. Na faɗa, ko da ainihin shugabanninmu na ɗariƙa, sarkin mu maganin kukanmu ba zai wulaƙanta ba, ballantana kuma Sayyidu Sadati. To alhamdulillahi, wannan ya tabbatar da cewa ƙiyayya ce daman yasa waɗansu suka fito da kuma hassada. To kuma kullu zini matun masu duk wanda Allah ya bai ni'ima daman za a samu masu mai hassada. Yanzu ga wannan basarakin, ka duba a cikin sunan shi hadda Muhammadu, shi takawa yayi. Gashi nan na sanya muku, ku duba ku gani. Amma tunda shi bai tsole wa mutane idanu ba, tun jiya aka saki wannan kafet ɗin ba wanda ya fito yi magana akan shi, saboda ba ma san shi ba. To ashe ni'ima ce Allah ya ma sarki yake da mahassada. To sarkin mu maganin kuma ka ƙara haƙuri. Har mu mai ƙarya mu mai ƙazafi wallahi ba zai yiwu ba. Saboda haka to alhamdulillah, gashi nan sarkin mu maganin kukanmu ya ji kira daga wurin masoya da shawarwari, amma fa ba wai don ku maƙiya mahassada aka yi wa, wallahi ba don ku ba ne. Kuma ba ku isa ku ɓata ma mutumin da Allah ya tsarkake ma suna ba.